Yaya an kai gwamnati ta gano an yi shirin juyin mulki? Ya an kai gwamnati ta gano? Ba ta gano dabbobin da barayi suke ba? Wallahi ba da gaske aka yi ba, akwai laushe cikin naɗi. Kuma wallahi ai an tashi da gaske yi aka yi. Mu musan ba da gaske ake yi ba. In gwamnatin tarayya tana son a kawo ƙarshen ta'addanci, wallahi ana karewa.
Takaitaccen tsokaci zan yi akan bayanan Sheikh Musa Ayyub Lukuwa hafizahullah, wanda ya yi a huɗubansa na jiya 24 ga watan 4 miladiya 2026. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar yadda muka sani, akwai wani shahararren malamin ɗariƙa wanda ake ce masa Sheikh Khalifa Sani Zaria, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma da juyin mulki a wannan ƙasa, wanda an kama su tsawon watanni 3 zuwa 4 da suka gabata. Kuma a wato wannan sati jami'an tsaro, ko kuma ce aka gurfanar da su a gaban kotu, aka karanta musu abubuwan da ake tuhumansu da shi. Muhallin shahid anan shine bayanan da Sheikh Musa Ayyub Luko ya yi dangane da abin da ya shafi bincike da gwamnati ta yi, ta lullutso, ta gamutso, ta gano, ta kamo waɗanda ake zargi da juyin mulki a wannan ƙasa. Min babi aula a ce an gwamutso, an binciko, an gano, an je an wargaza masu kashe talakawan ƙasar nan. Wannan magana da Malam Musa Luko ya yi, ya yi ta ne a lokacin da yake jan hankali, yake raddi, yake nasiha, yake inkari ma jagororin wannan ƙasa a yayin da aka ci gaba da kwashe bayin Allah a cikin wannan ƙasa. Ya lissafo garuruwan da aka yi kwashe mutane, aka shiga aka musu wato ainihin harkan wato ta'addanci. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan rashin zaman lafiya a wannan ƙasa. Ubangiji Ta'ala ya mana maganin dukkanin mai hannu cikin wannan al'amari. Malam ya jawo hankalin gwamnati, ya tsayar, ya yi kira, ya yi gargaɗi, ya yi wa'azi. Domin menene? Su ji gaskiya ta riga ta iso musu. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinati. Don haka muna fata, ba ma so a ce shugabanninmu da jagororinmu sun mutu sun shiga wuta. Ba mu fata, ba mu so, ba mu da wata riba akan haka. So muke su gyaru, domin gyaruwansu jin daɗinmu ne. Su tsaya tsayin daka akan harkar rashin tsaro a wannan ƙasa, a tsaya kai da fata, a yi abin da ya dace. ‘Yan uwa masu saurare, ba zan tsawaita tsokaci ba ko bayani ba, zan sanya mana cikakken wannan wato tsokaci da raddi da wato ainihin Sheikh Musa Ayyub Luko yayi a cikin huɗubansa na jiya, wanda akwai wato ainihin fa'idodi sosai. Kuma muna fatan Ubangiji Ta'ala ya sa wannan saƙo da malam ya isar ya amfani waɗanda aka isar da su, har ma waɗanda ba a isar musu da wannan saƙo ba. Allah ya sa saƙon ya je, kuma idan ya je a yi amfani da abin da aka ji. Muna yi wa malam addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ubangiji Ta'ala ya kare shi, ya tsare shi, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ba shi tsawon rai mai albarka mai amfani, ya ƙara masa lafiya da sauran wato ainihin maluman musulunci gabaki ɗaya. Jama'a, ga cikakken bidiyon zan sanya, amma gabanin in sanya, idan yanzu ka fara cin karo da bidiyon mu, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing, ka danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya. Ga cikakken bidiyon nan insha Allah.
A tarwatsa dajin bai fi ƙarfin gwamnati ba wallahi. Yaya an kai gwamnati ta gano an yi shirin juyin mulki? Ya an kai gwamnati ta gano? Ba ta gano dabbobin da barayi suke ba? Wallahi ba da gaske aka yi ba, akwai laushe cikin naɗi. Kuma wallahi ai an tashi da gaske yi aka yi. Mu musan ba da gaske ake yi ba. In gwamnatin tarayya tana son a kawo ƙarshen ta'addanci, wallahi ana karewa. Mun sani cikin gida ne na wani an ka zo an ka shirya juyin mulki, daji ne. Wallahi mutum 10 in sun ka haɗu da mai juyin mulki yanzu ana ganin su. To gwamnati tana so ta kare mulkinta, in za a taɓa mulkinta ta yi ta kare. Amma mu talakawa da muka ba da ƙuri'unmu, muka shanye jikinmu ga rana, da mu da 'ya'yanmu da matanmu, mu ba a kare jininmu, sai dai ku ku kare jininku. In za a juyin mulki, ku bi kowace ta hanya ku ana, amma mu ba a kare mana lafiyarmu, ba a kare mana jinanmu, kuma a zo a yi kamfen a ce mu zo mu yi zaɓe. Mu ba mutane ba ne? Ko to mutane, mu ba mutane ba? Ba ku jin kunya in ba a samar da tsaro ba ku fito ku ce kamfen za ku yi? Ba ku jin kunya? Yan uwa, ku yi ma mutanen gabacin Sokoto, musamman mutanen Wurno, Wallahi bala'i yanzu haka maganar gada kai yau na yi magana da wani mutumin Wurno, ya ce mutanen da a can hannun barayi sun taka bisa ga mutum 150. Wanga gari an ɗauki 50, akwai gari guda da adda mutum 50 ga hannunsu, gidan Modi. Akwai mutanen Kwargaba, akwai mutanen Lugu, har a ci da shekaran jama'a an koma shiga a cida, duk cikin Wurno ne. Sama ga mutum 150 suna can hannun barayi. Don haka yan uwa, ku yi ma mutanen Wurno, kuma ku yi ma mutanen gabacin Sokoto, ku yi musu addu'a Allah ya sanya masu mahita. Waɗannan bayan Allah da aga hannun barayi, Allah ka kubutar da su, Allah ka amso su daga hannun barayin nan da kanka ya Allah. Allah muna roƙonka, Allah ka tura alloba a daba kowane ɗan ta'adda. Alloba wadda za ta yi ƙare dangi, ciwon ƙare dangi, Allah ka tura shi a cikin dabobi na waɗannan ɓarayi, a wayi gari ba su komi sai dawo da amai da mutuwa, har a rasa wanda zai jana'izu su. Allah ka turo musu bala'i duk inda yake sama da ƙasa. Waɗanda annan suna ƙoƙari na yaƙuwar waɗannan 'yan ta'addar, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su nasara, Allah ka taimaka musu, Allah ka aza su a kansu. Waɗanda annan sun ɗaure musu gindi kuma, Allah muna roƙonka, bala'i da musiba Allah ka saukar da su gare su. Yalla ya Allah ka sa mana mahita, Allah ka sa ma waɗanda bayan Allah mahita, ya Allah ka ƙerar da su. Waɗanda a gidajensu Allah ka ba su kwanciyar hankali, waɗanda ba su gidajensu Allah ka dawo da su a gidajensu. Yanzu yau ɗin ga wani mutumin gidan kare waccan ta tureta yake kira na, yana cewa mallam yanzu idan yaƙi ya kama, don muna ganin dole sai abin ya zan yaƙi, me kake ce muna? Ni a'a za su ga shawarorin da za su yi na azkaru da sauran abubuwa. Yace yanzu hakan ga muna nan da mai babban makami da mai ƙaramin makami, muna nan muna jira, kuma bala'i har yanzu su ma akwai wasu mutane hannun barayi. Wannan babban bala'i ya jama'a. Akwai wani gari cikin Zamfara, akwai wani gari cikin Katsina wanda muke magana da shi, yace da rana ko wajen ƙarfe 9 ko 10 ne barayi sun ka shiga garin. Da rana kata barayi sun ka shiga. Har da sasancin da aka ce an yi a cikin Katsina, sasancin bai da wani amfani, sun koma daji suna ta'addanci, su shigo gari su yi ta'addanci su koma. Don haka muka ce muku wallahi maganar sulhi da barawo aikin banza na, kwayi yayi da banza. Shin barawo da zai kashe mutum ya kwashi dukiyar shi, shi za ka zo kai sulhu da shi? Sulhu in ba wanda ya sa Allah ba, wa ka tsare sulhu? Ka ce wai ka sulhu da barayi barayi. Don haka maganar da ake yanzu kawai in ana yi, gwamnati kawai ta taimaki mutanen kowane gari ta ba su bindigogi su kare kansu. Kowane gari a ba su bindigogi manya irin wanganar barayi, a ba su bindigogi su kare kawunansu, tunda babu wata gwamnati da ke iya kare su. Taimakon gwamnati ta ba mutanen gari bindigogi su kare kansu. Ku rinka raba mutane biyu, rabi su yi kwana, rabi su tsare gari. Duk kowane gari kamata ya koya ganin, amma gwamnati ta taimaka da bindigogi. Kuma wallahi mun yi son komai a aje, har a samar da kwanciyar hankali, har a samar da tsaro. Komai a aje. Maganar ruwa, ina shan ruwa baka da kwanciyar hankali, maganar abinci, maganar komai a aje, maganar gyaran titi, komai a aje. Yanzu a yi maganar tsaro, in aka kare ta sannan kowa ya koma ga matsayin shi. Don haka aikin da gwamnati za ta yi, bindigogin nan a ba mutane su na garuruwa. Wanga gari a ba shi bindiga 30, wannan gari a ba shi bindiga 50, su haɗa da waɗanda sun kasaye su dumfari ainihin, don kun san ɗan gari shi ya san gari. ‘Yan kowane gari sun san dabobin da a cikin dajinsu, sun san dabobin, sun san inda suke, kuma sun san inda suke hitowa. Amma jami'an tsaro ba su san wasu wurare ba. Amma mun sani eh ana nuhin kawo ƙarshen matsalar, wallahi mun sani, wallahi gwamnati in ta tashi kawo ƙarshen matsalar nan, wallahi ba a sati ba a gama da su ba. In gwamnati na so ba sati ba a yi. Moba ne ya faɗa ne ce wallahi in an ba su dama sati 2 ba su gamawa, waje sun gama. Moba ne ba ko soja ba, wallahi sai sun kawo zama lafiya. Dazuzzukan ga ba na gwamnati ba ne, missa ba a ragargaza dazuzzukan, missa ba a jirage ga sunan na yaƙi ba, an ce an sau jiragen yaƙi ba, missa ba a jiragen yaƙi a hau a yi ɓarin wuta daga sama.
Na ƙasa su kuma su yi ɓarin wuta daga ƙasa, a yi musu ƙofar rago ko dajin ko ina Najeriya duk a rarake shi, duk a halaka mutanen da a ciki, a haɗa mu mutane, duk wanda an na kirki ya fito da dajin, a yi sanarwa duk wanda an na ƙwarai ya fito da dajin. Wallahi wani ko an ce ya fito da dajin dan ya san mutanen garin sun zaji, bai kwa da shigowa cikin gari. A zo a ragargaza dajin mana, a tarwatsa dajin. Bai fi ƙarfin gwamnati ba wallahi. Yaya an kai gwamnati ta gano an yi shirin juyin mulki? Ya an kai gwamnati ta gano ba ta gano dabbobin da barayi suke ba? Wallahi ba da gaske aka yi ba, akwai laushe cikin naɗi. Kuma wallahi ai an tashi da gaske yi aka yi. Mu mun san ba da gaske ake yi ba. In gwamnatin tarayya tana son a kawo ƙarshen ta'addanci, wallahi ana karewa. Mun sani. Cikin gida ne na wani an ka zo an ka shirya juyin mulki, daji ne, wallahi mutum 10 in sun ka haɗu da mai juyin mulki yanzu ana ganin su. To gwamnati tana so ta kare mulkinta, in za a taɓa mulkinta ta yi tsaye ta kare. Amma mu talakawa da muka ba da ƙuri'unmu, muka shanye jikinmu ga rana, da mu da 'ya'yanmu da matanmu, mu ba a kare jininmu, sai dai ku ku kare jininku. In za a juyin mulki ku bi kowace ta hanya ku ana, amma mu ba a kare mana lafiyarmu, ba a kare mana jinanmu, kuma a zo a yi kamfen a ce mu zo mu yi zaɓe. Mu ba mutane ba ne? Ko to mutane, mu ba mutane ba? Ba ku jin kunya in ba a samar da tsaro ba ku hito ku ce kamfen za ku yi? Ba ku jin kunya? Saboda haka wallahi mun tabbatar da cewa gwamnatin tarayya duk waɗanda abubuwa da aka yi tun yanzu ta ce za a kai ƙarshen matsalar, yau wata nawa? Wata nawa? Kuma wani abin ƙaruwa ɗaya yi. Ku je Zamfara, ku je Katsina, ku je Neja, abin ƙaruwa ɗaya yake yi. Alƙawalin bugi na ƙarya, alƙawalin ƙarya, ana zubar da jinanan talakawa kamar kesu. Amma kuma shi kenan an mai da mu da mu da banza duk ɗai. Inda ku ne manya aka kashe da an ɗauki mataki. Mu Allah muna roƙonka, Allah ka kawo muna mahita. Allah ka tserar da talakawa. Ya Allah ka kare jinin talakawanka. Ya Allah ka kare dukiyoyin talakawanka. Allah ka kare rayukan talakawanka. Ya Allah ka san talakawanka ba su da gata, musamman talakawan arewacin Najeriya. Allah ka san ba su da gata. Allah ka yi musu gata. Allah ka yi musu gata. Ya Allah ka yi mana gata. Allah ka kare mu. Allah ka kare dukiyoyinmu. Allah ka kare rayukanmu. Allah ka tsare mu ko da maƙiyanmu ba so. Allah ya tsare mu. Allah ka tsare mu. Ka yi mana magani.